A tura jirage su kwaso mana 'yan uwanmu, Excellence Monsieur le Président. Muna buƙatar 'yan uwanmu ko ba sa komi, saboda walakanci ya yawa. Duk duniya babu inda ake walakanta ɗan Nijar kamar ƙasar Libya da ƙasar Algeria. Wannan ƙasashen ba su mana adalci ba, don mun ɗauke su ƙasashe 'yan uwa, amma ganin mu suke mutanen banza suka ɗauke mu. Monsieur le Président, lokaci ya kai inda wannan ƙasashen ya kamata su gane ke cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza, kuma kai ne yau ke jagoranta ƙasar Nijar. La famille, ku ji wannan video tun farko ƙarshe kuma ku tura ta shiga ko'ina. Muna son ga saƙon ya shiga ga shugaban ƙasar mu, shugaban talakawa, Général Brigadier Abdourahamane Tiani, chef de l'État. La famille, ku yaɗa mu ga video, ga video ce ba ta kwa bace bai illa ta shugaban ƙasar mu, c'est tout, shugaban talakawa. Excellence Monsieur le Président, wanga video ce wanda za mu nemi alfurma. Abin harko dai, muna son mu shaida ma cewa matasanmu 'yan ƙasar Nijar da ke ƙasar Libya, a cikin wanga tahiyar tamu ta Labu Sanni zancen ƙasa Beton na Madal, sun ba da gudunmawarsu cikin wanga tahiya kashi 70. Monsieur le Président, matasanmu da ke ƙasar Libya yau suna buƙatar ka. Matasanmu da ke ƙasar Libya, ko in ce 'yan Nijar gaba ɗaya da ke ƙasar Libya, Excellence Monsieur le Président, suna kuka kuma suna buƙatar ka a wanga lokacin. Monsieur le Président, matasan nan, ko in ce 'yan Nijar da ke ƙasar Libya, ba su da wani mutum yau in ka hidda man Allah wanda suke ganin cewa zai cece su a cikin wanga halin sai kai. Excellence Monsieur le Président, ina son duk duniya ta shaida cewa yau kai ne ke ga jagorancin ƙasarmu, kai ne shugaban ƙasarmu. Da haka muna son duniya ta san cewa ɗan Nijar ya wuce inda za a dinga walakanta shi. Excellence Monsieur le Président, wannan ƙasashen biyu, Algeria da Libya, ya kamata su san cewa kiɗi ya canza, da haka rawa ma ta canza. Monsieur le Président, wannan mutanen akwai su a ƙasanmu, muna da mutanenmu a ƙasarsu. Il faut que su gane ke cewa ba tsoro ba ne ba ya sa ba mu walakanta mutanensu, ko gwamnatin Nijar ba ta musu abin da suke ma 'yan uwanmu da ke ƙasashensu. A'a, ça s'appelle du respect. Wannan abin sunan shi mi? Ladabi da daraja da sanin ƙimar ɗan adam. Monsieur le Président, duk duniya babu inda ake walakanta ɗan Nijar kamar ƙasar Algeria, ƙasar Libya. Excellence Monsieur le Président, lokaci ya kai inda ɗan Nijar ya kamata ya san cewa, lokaci ya kai inda duniya ya kamata san cewa lalle yau kai ne a ƙaragan mulki, kai ke ta yadda mulki a ƙasar mu ta Nijar. Monsieur le Président, wallahi summa tallahi, 'yan ƙasar mu da ke ƙasar Libya, 'yan Nijar ke ƙasar Libya suna cikin kunci kuma suna miƙa kukansu da neman alfurma a hiddo su cikin halin da suke ciki. Excellence Monsieur le Président, ya ishe mu cewa yau Libya, mu gane ke cewa Libya ta zama karnuka, ko in ce karya Faransa. Biyo bayan abin da ya faru game da wannan bawan Allah su kama, amma Faransa ta ba su umarni su sake shi. Monsieur le Président, 'yan uwanmu da ke ƙasar Libya suna kuka da hawayensu. Ya kamata su san cewa lalle kai ne a wannan mulki a yau, lalle kai ne ke jagoranta ƙasar ga Monsieur le Président. Abin da muke buƙata shi ne, Excellence, a tura jirage su ɗauko mana 'yan uwanmu, a tura jirage su kwaso mana 'yan uwanmu. Muna buƙatar su, wallahi summa tallahi, ko ba su komi, su zo mu zamuna, su kalle mu kalle su, mu yi dariya. Magana ƙasa yake, insha Allahu ta'ala komi zai zo daidai a ƙasarmu. Monsieur le Président, a tura jirage su ɗauko mana 'yan uwanmu, mu zo mu zamna da su, mu gina ƙasa tare da su, mu gina ƙasarmu tare da su. Wannan mutane sun ba da gudunmawa, Monsieur le Président, cikin mu ga tahiyar tamu. Yau an nuna musu cewa lokaci yayi inda su ma za a shahe musu hawayensu. La famille, partagez-moi la vidéo.